المتقين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المتقين، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 12 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 14 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 miladiya. Muna cikin karatun littafin Sahihul Bukhari, muna nan cikin Kitabul Magazi, muna cikin hadisin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Muna cikin hadisi na 4008 ko? Haddasana Musa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
حدثنا موسى حدثنا أبو عوانة عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن علقمة عن أبي مسعود البدري.
An karɓo daga Abi Mas'ud al-Badri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
الآيتان من آخر سورة البقرة.
Akwai ayoyi guda biyu a ƙarshen Suratul Baqara.
من قرأهما في ليلة كفتاه.
Duk wanda ya karanta su a cikin dare sun isan masa ƙiyamun laili. A wani hadisin sun isan masa, sun isan masa me? Aka ce sun isan masa ƙiyamun laili. Inda ya karanta wayannan ayoyi guda biyu ba sai ya yi ƙiyamun laili ba. Sannan wasu ka ce kafatahu, wayannan ayoyi sun isan masa, za su ba shi kariya har gari ya waye. An gane ko? Kenan wayannan ayoyi guda biyu muka ɗauki wannan hadisin, ayoyi ne na kariya daga sharri. Idan mutum na jin tsoron wani sharri, kafin ya kwanta ya karanta, sun isan masa. Na'am.
قال عبد الرحمن: فلقيت أبا مسعود.
Abdurrahman ya ce sai na gamu da Abu Mas'ud al-Badri.
وهو يطوف بالبيت.
Alhali yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba.
فسألته فحدثني.
Sai na tambaye shi, sai ya bani labarin wannan hadisin, ya gaya mun wa'annan ayoyi guda biyu wanda in mutum ya karanta su a cikin dare sun isan masa.
حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب أخبرني محمود بن الربيع أن عتبان بن مالك وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
Eh, a na an karɓo daga Itban bin Malik ko nani?
أن عتبان بن مالك وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
Yawa, lalle Itban bin Malik ya kasance daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ممن شهد بدرا من الأنصار.
Yana daga cikin wanda suka halarci yaƙin Badar daga cikin Ansar. Kenan ɗan aljanna ne tun a duniya.
أنه أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Cewa lallai ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban abin da ake so a fahimta ne shine wannan bawan Allah yana daga cikin sahabbai wanda suka halarci yaƙin Badar. Shikenan, karatun ya ƙare. Dan Bukhari yana ambatan mutane ne sahabbai ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, wanda ruwaya ya zo da su, ingantattun ruwaya, cewa lallai sun halarci yaƙin Badar.
حدثنا أحمد هو ابن صالح حدثنا عنبسة حدثنا يونس قال ابن شهاب.
نعم. Ibn Shihab az-Zuhri ya ce:
ثم سألت الحسين بن محمد وهو أحد بني سالم.
Sannan na tambayi Al-Husayn bin Muhammad, yana ɗaya daga cikin ƙabilan Bani Salim.
وهو من سراتهم.
Yana daga cikin shugabanninsu, manya-manyansu masu daraja.
عن حديث محمود بن الربيع.
Na tambaye shi game da wannan hadisin nan na Mahmud bin Rabi.
عن عتبان بن مالك فصدقه.
Daga Itban bin Malik, shi ma sai ya ce wannan magana abin da ya faɗa gaskiya ne.
حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبد الله بن عامر بن ربيعة.
Abdullahi bin Amir bin Rabi'a ya ban labari.
وكان من أكابر بني عدي.
Ya kasance daga cikin manya-manyan ƙabilan Bani Adi. Annan ƙabilan Banu Adi su ne ƙabila na Umar ɗan Khattab. An gane? To shi wannan bawan Allah Abdullahi bin Amir bin Rabi'a Yana daga cikin manya-manyan wannan ƙabila ɗin.
وكان أبوه شهد بدرا مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya kasance mahaifinsa ya halarci yaƙin Badar tare da manzo sallallahu alaihi wasallam.
أن عمر استعمل قدامة بن مظعون على البحرين.
Lalle Umar ya aiwatar da, ya naɗa Qudama bin Maz'un, wato ya bashi mukami, ya naɗa shi gwamna. Annabi ya naɗa Qudama bin Maz'un gwamna akan Bahrain. An gane wannan ko? Qudama bin Maz'un wa kana
وكان شهد بدرا.
Ya kasance wannan bawan Allah ya halarci yaƙin Badar. Wanda ya halarci yaƙin Badar shi aka ba gwamna, shine gwamnan Bahrain. Ina ma a ce za mu ringa samun irin wannan gwamnoni a wannan zamanin, a ce mu samu gwamnoni wanda suke masu ƙarfin imani, su za su jagorance mu. Kaga dai wannan bawan Allah tun a duniya ɗan aljanna ne, yana jiran mutuwa kawai ya shiga. Sai kuma gashi an naɗa shi shine gwamna na Bahrain. A wancan lokacin, a wato duk wanda kaga an naɗa shi gwamna, shine kuma shugaban mutane a wajen sallan Idi, shine shugaban mutane a wajen sallan Juma'a, shine shugaban mutane a wajen jihadi, shine kuma shugabansa a wajen alƙalanci. An gane ku? A wancan lokacin ba a bambantawa tsakanin shugabancin duniya da na lahira. Duk mutumin da yake shugabancin lahira shine kuma shugaba na duniya a da. An fahimci wannan ai? To daga baya ne abubuwa suka lalace, shugabannin suka shiga duniya, su da kansu suka gane cewa fa irin lalacewan da suka yi ɗin nan bai cancanta kuma a ce sun jagoranci addini ba. To wannan ya tilasta mu suka yi ma kansu adalci, sai suka ware kansu, su shugabannin duniya ne kawai. A samu wani ya ringa limanci na sallar Idi, a samu wani ya ringa limanci na sallar Juma'a, a samu wani ya ringa jagorancin jihadi, a samu wani ya yi kaza. Amma da duk ɗaya ne. An gane? Zamanin manzan Allah duk ɗaya ne, zamanin Abubakar, zamanin Khulafa'ur Rashidun duk ɗaya ne gaba ɗaya. Haka zamanin su Muawiya dan Abi Sufyan, zamanin Banu Umayya. Daga baya ne a hankali a hankali al'amura ya ta lalacewa. An gane ko? Za a ga gwamna yana ko shugaba, a shugaba Amirul Mumini yana rawa da 'yan mata, Amirul Mumini yana shan giya, bayan kuma ya sha giya sai ya ce a gyara sahu. Kaga shi da kansa ya san bai yi ma kansa adalci ba ko? To wannan ya sanya shugabanni suka yi ma kansa adalci, suka janye daga shugabancin addini. Bi ma'ana abin da ya shafi limancin Juma'a, limancin Idi, jagorancin jihadi, alƙalanci, sai suka ɗauka suka miƙa wa malaman addini. Abin da ya shafi mulkin duniya kuma sai suka yi don su samu daman holewa yadda suke so. Ina fatan gane wannan. To saboda haka shi wannan bawan Allah, abin da ku Qudama bin Maz'un, wato a zamanin Umar dan Khattab ya naɗa shi gwamna, shine isa amalahu. Umar ya naɗa shi gwamna a can Bahrain, kuma mutum ne wanda ya halarci yaƙin Badar. Huwa
وهو قال عبد الله بن عمر وحفصة رضي الله عنهم.
Shi ɗan uwan maman Abdullahi bin Umar ne, ɗan uwan mahaifiyar Abdullahi bin Umar ne da Hafsa radiyallahu anhum. Shi wannan bawan Allah Qudama bin Maz'un ibn Habib bin Wahab bin Huzafa bin Jumahin al-Jumahi, shi ɗan uwan Usman bin Maz'un ne, ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwalun. An gane? An ce Imam al-Bukhari bai ambaci kissan wannan kissa ba dan kasancewan hadisin ya zo mawquf ne, hadisin bai zo akan sharaɗin Bukhari ba, shi ya sanya Imam al-Bukhari bai ambaci kissan cikakke ba, kawai ya ɗan yanko hadisin saboda yana so ya magana kan yaƙin Badar. To amma kasancewan hadisin bai cika sharaɗi ba, bai kawo cikakken labarin shi a cikin littafin shi ba. An gane wannan ko? To abin da yake faruwa shine kamar yadda al-Imam Abdurrazzaq ya ambata a cikin littafinsa Musannaf daga Ma'amar daga Zuhuri, shine wato ya ƙara da cewa faqadimal Jarud al-Aqadi ala Umar. Jarud al-Aqadi ya zo wajen Umar dan Khattab radiyallahu an, yake ce masa Inna Qudama sakira, lalle Qudama fa ya sha giya ya bugu. Mutumin da ya halarci yaƙin Badar yana jiran mutuwa ne ya shiga aljanna, gashi an kai ƙara wajen Umar ya sha giya kuma har ya bugu. An gane ko? Faƙala, sai Umar ya ce, man yashhadu ma'aka, wane ne zai yi shaida tare da kai cewa Qudama ya sha giya har ya bugu? Faƙala, sai ce Abu Huraira. Sai ce Abu Huraira shine zai shaida tare da ni cewa lalle an ga Qudama ya sha giya kuma ya bugu. An gane? Shine sai aka tambayi Abu Huraira, Umar, shin da gaske ne Qudama kaga ya sha giya har ya bugu? Sai Abu Huraira ya bada shaida lalle ya ganshi ya sha giya ya bugu. An gane ko? Bayan ma ya bugu har ma yana aman giya din, in ji Abu Huraira radiyallahu an. To shine sai Umar dan Khattab radiyallahu anhu sai ya aika a kirawo Qudama. Da aka kirawo Qudama, sai Jarud ya ce masa, aqim alaihi alhadda, ka tsaye mishi da haddi, ai gashi nan ya sha giya. Sai Umar ya ce masa, a khasamun anta am shahid? Na ga yadda ka nace ne, ka nace, ka matsa, ka matsa sai an tsaye mai da haddi. Shin abokin faɗanka ne ko kuma kai mai shaida ne? Dan usulubin magananka ya nuna kaman Ƙudama abokin husumanka ne, kaman dama kaman kana jiran shi ne da laifi. Eh, yau kaman akwai adawa, ya matsa da yawa. Shine sai Umar ya tambaye shi, shin abokin husumanka ne ko kuma shi shaida ne? Fasamata, sai ya shiru, bai ce komai ba. Sannan sai shi Ƙudama ya ƙara maimaitawa daga baya, ya ce lalle ya kamata ka tsaye mai da haddi, tun daga shi nan Abu Huraira ya ba da shaida. Shine sai Umar ya ce, latumsikanna aw la asu annaka, wallahi ka kame daga magana, ka kame bakinka ko in munana maka, zan hukunta ka wallahi. An gane? Faƙala laysa fil haqqi an yashraba Ibnu ammika wa tasu'uni. Sai ce ai bai cikin haƙƙi, ai bai cikin adalci a ce ɗan amminka ya sha giya, ka ƙi tsayan mai da haddi kuma ka muna namun akan me? Ai tunda an samu shaida ya sha giya, kawai ka tsayan mai da hukunci. Fa arsala Umar ila zawjatihi. Da Umar ya ga wannan kaman ɗan adawa ne kawai, shi mutum ɗaya ne kawai ya bada shaida Abu Huraira, to ana neman shaida na biyu. Shine sai Umar ya aika zuwa ga matar shi Hindu bintul Walid, fa shahidat ala zawjiha, sai ta yi shaida lalle mijinta ya sha giya, gaskiya ya sha giya. To a lokacin sai Umar ya ce wa Qudama, inni uridu an ahuddaka, lalle ni ina so in tsayin ma da haddi saboda ka sha giya. Faƙala, sai Qudama ya ce, laisa laka zalik, ba ka da ikon tsayin min da haddi, li qaulillahi azza wa jal, saboda Allah ya ce, Allah ne ya bani dama in sha giya. Ba ka da dama ka tsayen min da haddi saboda Allah ta'ala shi ya bani dama in sha giya. Kada ku manta, sahabi ne mutumin kirki, tun a duniya ma yana jiran mutuwa ne ya shiga aljanna. An gane? To wannan shan giyan da yayi, yayi shi ne wai akan ijtihadi, ya dogara da ayan alqur'ani ne yasa ya sha giya. An gane? Sai ce baka da ikon tsaye mun da haddi ya Umar. Yace me yasa? Ce saboda Allah ta'ala ya ce laisa alal ladzina amanu wa amilu salihati junahun fi ma da'imu. Wa'anda suka yi imani suka yi aiki mai kyau ba su da laifi ga abin da suka ɗanɗana, abin da suka sha. In dai mutum ya yi imani ya yi aiki mai kyau don ya sha giya ba laifi. Ya to ni in dai ana maganar imani ne, imani na mai girma ne, na ma halarci yaƙin Badar. Tunda na halarci yaƙin Badar, in na sha giya to sai me? Laisa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun. Wa'anda suka yi imani suka yi aiki mai kyau ba su da laifi. Iza mattaqau fi ma da'imu, iza mattaqau wa amanu wa amilus salihati, sun mattaqau wa amanu, sun mattaqau wa asanu. Ko? To saboda haka ina daga cikin mutanen da yake ittaqau wa amanu wa amilus salihati, sun ji tsoron Allah, sun yi imani kuma sun yi aiki mai kyau.
Sannan sun ji tsoron Allah sun ƙara sun mattaqaw wa amanu. Sannan sun ƙara jin tsoron Allah sun yi imani. Sannan sun ƙara jin tsoron Allah sun kyautata. An gane wannan ko? Sai Umar ya ce masa ayya akhta'ta ta'wil, ka kuskure wajen fahimtar ayan. An gane? Kenan shi Qudama ba wai da kayayi ba, shi shan giyan har da aya ma ya dogara da ita. An gane? To kenan shan giyan da ya ba da ganganci ba ne, yayi ne bit ta'wil. Yanda ya fahimci ayan ne ba daidai ba. An gane wannan ko? Ya bambanta da mutumin da ya san cewa giya haramun ne sai ya sha. Duk mutumin da ya san giya haram ne ya sha daban. Mutumin da yana da madogari a cikin Qur'ani wanda shi yana ganin shine hujjansa, kuma tsakani da Allah shi abin da ya ɗauka kenan daban. Shi wannan ijtihadi yayi, a ka'ida ma zai samu lada. Kun gane wannan ko? Gashi ya sha giya ya bugu kuma ya samu lada. Mutane biyu sun sha giya, wannan ya sha giya ya yi laifi, wannan ya sha giya ya samu lada. Me bambancin su? Wannan ya san giya haramun ne ya sha, za a tsaye mai da hukuncin Allah. Wannan kuma bai san haram ba ne, ya ɗauka halal ne. Cewa idan mutum ya yi imani, ya yi aiki mai kyau sai ya sha giya, bai da laifi. To a cikin masu imani in banda annabawa, wa ya kai daraja masu yaƙin Badar? Babu. Ha? To shine ya ce fa inna baqiyatal aya. Sai Umar ya ce lalle ragowan ayan shine iza mattaqau, idan sun ji tsoron Allah. Fa innaka idza taqaita ishtanabta ma harrama Allahu alayka. Inji Umar, lalle kai da ka ji tsoron Allah ya kai Kudama, da ka nisanci abin da Allah ya haramta maka. Ai Allah ya haramta giya. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijistun min amali shaitan fashtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ku wanda kuka yi imani, innamal khamr, lalle giya, wal maisir da caca, wal ansab da gumaka, wal azlam da kibiya na ƙuri'a da kuma ainihin gumaka, duk datti ne daga cikin aikin shaidanu, datti ne daga cikin aikin shaidan. Fashtanibuhu, ku nisance shi, la'allakum tuflihun, ko wa la'allakum samu babban rabo. Inna ma yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al-adawa wal bagda fil khamr wal maisir. Abinda shaidan yake so shine ya aukar da kiyayya da gaba tsakaninku game da giya da kuma caca. Wa yasuddakum an zikrillah wa anis sala. Shaidan na so ne ya kange ku daga ambatan Allah, ya kange ku daga sallah. Fa hal antum muntahun? Shin kun hanu? Sahabbai suka ce intahaina, intahaina. Shine sai Umar ya mishi bayanin dalilin saukan ayan da kuma fiqhun ayan. Shine sai Qudama, shine sai Umar, bayan Umar ya mishi wannan bayani, summa amara bihi fajulida. Sannan sai Umar yayi umarni da shi aka yi masa bulala kuma duk da haka. Yasa aka ce to yanzu tunda yanzu ka fahimci fiqhun ayan, za a maka bulala. To tunda Umar ya masa bulala, sai shi Qudama na ganin to ai abin da na yi ba da gangan na yi ba, abin da na yi na dogara da aya ne, abin da na yi da ijtihadi ne, ya za a Umar ya buge ni? Fa gadabahu Qudama, sai Qudama ya kama fushi da shi. Umar ya masa haddi akan ijtihadi. Summa hajja jami'an, sannan su bi sai suka yi aikin hajji duka suka haɗu. Fasta ya kaza Umar min naumihi fazi'an, sai Umar ya farka daga bacci a firgice. Faƙala ya ce ajilu bi Qudama, ku gaggauta kawo min Qudama, ku kawo min shi kusa da ni. Atani atin, wani mai zuwa ya zo min cikin mafarki. Faƙala ya ce salih Qudama fa innahu akuka, ce lalle ka je kai sulhu da Qudama fa, dan uwanka ne. Dukan da kai masa, ka yi masa duka ne ba akan haƙƙinsa ba, ka yi masa duka ne shi ya yi ijtihadi ne, ya bambanta da mutumin da ya sha giya da gangan. An gane? Ka je ka yi sulhu da shi, ka roƙe shi ya yafe maka, domin shi ɗan uwanka ne. Fasdalaha, sai suka yi sulhu da Umar. Kun ji wannan ko? To saboda haka mutane biyu suna iya aikata laifi, ɗaya ya shiga aljanna, ɗaya kuma ya shiga wuta. Mutumin da Ya aikata wani abu cikin kuskure da ijtihadi, ko da wannan abin ya shafi aqida ne ba fa, sai ya fada cikin kuskure na aqida, amma bil ijtihad, shi tsakanin shi da Allah ya ɗauka daidai ne, sai ya kuskure. To a nan wajen ya shiga cikin ayan nan da Allah ke cewa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ya Ubangijinmu, kada ka kama mu idan mun manta ko mun yi kuskure. Saka mutumin da ya ijtihadi yayi kuskure yana ma da lada ne. An gane wannan ko? To almuhim dai, Qudama yana daga cikin wanda suka halarci yaƙin Badar. Shin sharadi ne wanda suka halarci yaƙin Badar ba za su yi zunubi ba? A'a. Wanda suka halarci yaƙin Badar za su iya aikata manyan zunubai har da ƙananan zunubai, amma suna da hanyoyin gafaran da ba mu da shi. Sannan Allah yakan gafarta musu abin da bai gafarta mana ba. An gane? Allahu a'lam.
حدثنا عبد الله بن محمد بن أسماء حدثنا جويرية عن مالك عن الزهري أن سالم بن عبد الله أخبره قال أخبر رافع بن خديج عبد الله بن عمر أن عميه وكان شهدا بدرا.
Na'am. Wato shi Salim bin Abdullahi, Salim dan Abdullahi bin Umar ya ba shi labari cewa akbar Rafi'u bin Khadij Abdullahi bin Umar, cewa Rafi'u bin Khadij ya ba da labari ga Abdullahi bin Umar cewa lalle ammominsa guda biyu, ‘yan uwan babansa guda biyu, wa kana shahida badaran, ya kasance ‘yan uwan nan guda biyu na babansa su biyu sun halarci yaƙin mai yaƙin Badar. Dukan su biyu ‘yan aljanna ne tun a duniya, suna jiran mutuwa ne kawai.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن كراء المزارع.
Sun ba shi labari cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga hayan gona. Annabi ya hana a dinga ba da hayan gona. Na'am.
قلت لسالم: فتكريها أنت؟
Sai na ce wa Salim, amma kuma kai kana hayan gona kuma bayan ka ce kuma annabi ya hana?
قال: نعم.
Ya ce eh, ina yi.
إن رافعا أكثر على نفسه.
Abin da yasa aka hana, shi Rafi'u bin Khadij ya wuce gona da iri ne ga kanshi. An gane? Wato ya wuce gona da iri ga kanshi, maimakon ya yi haya wanda shari'a ta yarda da shi, sai ya yi haya wanda shari'a ta hana. Akwai haya wacce shari'a ta yarda, akwai haya wacce shari'a ta hana. To shi Rafi'u yana yin haya ne wanda shari'a ta hana. Shi sa manzon Allah ya ce masa haramun ne haya na ƙasa. Amma akwai hadisan da suka nuna mana za a iya haya da zinari da azurfa. Wanda aka hana shine mutum ya yi hayan ƙasa ya biya da abin da ya noma. An gane ku? In yi hayan ƙasa in noma masara, in biya da masara. In yi hayan ƙasa in noma shinkafa, in biya da shinkafa. Kun gane? Amma in na yi hayan ƙasa sai na biya da dinari ko azurfa, ko na biya da naira ko dollars ko riyad ko riyal misali, na biya da shi. In dai na biya da kuɗi babu laifi. Amma in na biya da abin da aka noma akwai laifi. Sai dai malamai sun ce babu laifi in yi hayan ƙasa in ce zan biya da shinkafa, amma ba lallai fa ya zama shinkafan da na noma ba. Kawai zan biya da shinkafa. Idan lokacin biyan yayi sai in kawo shinkafa, ko da wannan shinkafan bai yi kyau ba, zan ɗauko shinkafa ko in siyo. Kawai dai shi mutumin da ya bani hayan ƙasan babu ruwan shi, kawai zan bashi shinkafa ne. Amma in an ce da abin da aka noma, idan noman ya lalace fa, ko ƙwari suka cinye shi, ko noman bai yi kyau ba, shi kenan gaba ɗaya an yi asara. An gane? To irin wannan haya shine manzon Allah ya hana. Duk wani haya wanda ya zamanto akwai riba a cikinsa, ko haya wanda akwai garari, wanda akwai haɗari a cikinsa, to manzon Allah ya hana. Kun fahimci wannan ko? Yau wato wannan hadisin da aka ce annabi ya hana kira'il mazari, wato haya na ainihin filin noma ko abin da ya kama da wannan, ana nufin filin noma wanda mutum zai haya ya biya da ainihin abin da ya noma. Shine abin da Rafi'u bin Khadij yake yi. An gane wannan ko? To da abin da ya kama da wannan, akwai wanda kuma aka ba da labari cewa Idan mutum zai ba da haya, sai mutum ya yi hayan fili. In ya yi hayan fili, sai ce to zan yi noma, zan noma wannan filin da na yi haya a wajenka, zan baka iya nan. Sai ya nuna wani waje. Daidai inda ya nuna waje ne wanda yana kusa da rafi, wanda idan rafi ya yi ambaliya zai zo ya cinye amfanin gonan. Sai ya nuna iya wajen, ya ce zan baka nan, sauran wajen kuma nashi ne, wurin da ko da rafi ya yi ambaliya da wuya ya iya lalata mai gona. To duk irin wa'annan suna daga cikin haya wanda aka hana. An gane wannan ko? Na'am.
حدثنا آدم حدثنا شعبة عن حسين بن عبد الرحمن قال سمعت عبد الله بن شداد بن الهادي الليثي.
Yace naji Abdullahi bin Shaddad bin Had bin al-Had al-Laythi ya ce
رأيت رفاعة بن رافع الأنصاري.
Na ga Rifa'a bin Rafi al-Ansari.
وكان شهد بدرا.
Shi ma ya kasance ya halarci yaƙin Badar. Shikenan, an gane kenan waɗanda suka halarci yaƙin Badar akwai mutanen Makka, akwai mutanen Madina, akwai muhajirun kuma akwai ansar. Ba wai muhajirun kaɗai suka halarci yaƙin Badar ba. Na'am.
حدثنا عبدان حدثنا عبد الله أخبرنا معمر ويونس عن الزهري عن عروة بن الزبير أنه أخبره.
An karɓo daga Urwa bin Zubair, lalle ya bashi labari cewa
أن المسور بن مخرمة أخبره.
Cewa lalle Miswara bin Makhrama ya bashi labari.
أن عمرو بن عوف وهو حليف لبني عامر بن لؤي.
Cewa lalle Amr bin Auf shi yana daga cikin ƙawaye na Bani Amr bin Lu'ai. Wa kana shahida Badran, ya kasance ya halarci yaƙin mai Badar, ya halarci yaƙin Badar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث أبا عبيدة بن الجراح إلى البحرين.
Cewa lallai manzo sallallahu alaihi wasallam ya aika Aba Ubaida ibn al-Jarrah ila al-Bahrain, ya aiki Abu Ubaida bin al-Jarrah zuwa ga Bahrain.
يأتي بجزيتها.
Ya je ya karɓo jizya daga ahlul kitab na Bahrain. Lokacin ƙasar Bahrain Kiristoci ne da Yahudawa, an gane? Amma yanzu Bahrain yanzu duk sun zamanto musulmi duka. Yanzu kusan garin Bahrain Larabawa ne ko musulmi, amma da Kiristoci ne su, wasu kuma Yahudawa, ahlul kitab, an gane? To sun musulunta, sai manzan Allah sai ya aika da Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah, aminu hazil umma, sai ya aike shi zuwa ga Bahrain dan ya je ya karɓo jizya ga mutanen Bahrain.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو صالح أهل البحرين.
Ya kasance manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu da mutanen Bahrain, an gane? Su mutanen Bahrain sun yadda su zamanto kafiran amana, sun yadda su zauna ƙarƙashin musulmi, ya zamanto musulmi su ne sama, su ƙasa. Sun yadda za su ringa biyan jizya. An gane wannan ko? Shine ma'anan cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu tare da mutanen Bahrain.
وأمر عليهم العلاء بن الحضرمي.
Sai manzan Allah ya shugabantar da babban sahabin nan Al'ala ibn al-Hadrami, ya zama shine gwamnan su, shine gwamnan Bahrain.
فقدم أبو عبيدة بمال من البحرين.
Sai Abu Ubaida ya zo da dukiya daga Bahrain, an gane? Abu Ubaida ya je can Bahrain ya karɓo me? Ya karɓo jizya, an gane? Daga ainihin kafiran Bahrain.
فسمعت الأنصار بقدوم أبي عبيدة.
Sai Ansar suka ji labarin cewa ga Abu Ubaida fa ya dawo, an gane? Dama sun ji kuskus cewa manzon Allah ya tura Abu Ubaida a je a karɓo jizya. To dama da yawa daga cikin sahabbai suna cikin matsala na tattalin arziki. To kowa ya kasa kunne, an gane? Sun ji labari an karɓo jizya. Na'am.
فوافوا صلاة الفجر مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai dukansu suka zo sallan asuba tare da Annabi, suka buga sammako, aka zo aka cika masallaci sallan asuba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فلما انصرف تعرضوا له.
To Annabi yana juyawa yana cewa assalamu alaikum, ya idar da sallah. Sai sahabbai suka yi cincirin da suka bijiro wa Annabi. Annabi ya ga an taru a gaban shi,
فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين رآهم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi murmushi a lokacin da ya ga sahabbai. Ah, sahabbai da suka halarci yaƙin Badar suna son kuɗi? Eh, sahabbai suna son kuɗi? Dan aljanna bai zai da kuɗi? To kun ga dai ga sahabban manzon Allah sun yi cincirindo a wajen annabi, sun ji labarin an kawo wannan jizya, suna so su ma annabi ya raba da su.
ثم قال: أظنكم سمعتم أن أبا عبيدة قدم بشيء.
Sai manzon Allah ya ce musu, ina zaton kun ji labari cewa lalle Abu Ubaida ya zo da wani abu na jizya ko?
قالوا: أجل يا رسول الله.
Suka ce na'am, haka abin yake, wallahi mun ji labari an zo da dukiya na jizya.
قال: فأبشروا وأملوا.
Sai annabi ya ce to albishirinku, ku yi albishir, ku yi farin ciki.
وأملوا ما يسركم.
Ku yi farin ciki kuma ku yi fata, ku yi burin abin da zai faranta muku rai. Tabbas Abu Ubaida ya zo da dukiya daga Bahrain.
فوالله ما الفقر أخشى عليكم.
Ce na rantse da Allah, ba wai talauci nake jin tsoro a gare ku ba.
ولكني أخشى أن تبسط عليكم الدنيا.
Sai dai wallahi ina jin tsoro kada a shimfiɗa muku duniya. Ku al'umma annabi, ba wai talauci ake jin tsoro a gare ku ba, ana jin tsoron kada wadata ya muku yawa. Idan wadata ya muku yawa, lalacewa ma za ku yi. An gane? Mafi yawa daga cikin mutane, an gane, in suna da wadata suna ma daina bauta ma Allah, suna ma ƙara nisa da addini, suna ƙara nisa da inda addini yake. An fahimci wannan ai? Amma in ana cikin talauci, galiban talakawa sun fi kusantar masallaci, talakawa sun fi sauraron karatu. Yanzu ga mutane da yawa a wannan masallacin, manya-manyan billionaires guda nawa ne? Ina suke? Suna nan gida. Sai dai idan ana buƙatar taimakon masallaci, sai a tura 'yan kwamiti su je su same su a gida. Ce ya hujjaj, an zo wajenka ne, irin taimakon da kake wa addini kada ka gaza, mun zo muna so farko a yaba maka, a yi maka addu'a, sannan kuma an zo ana ƙara neman taimako, janareto ya lalace. To ba damuwa, ba damuwa, insha Allah za a sai muku sabo. To Allah ya saka da alkhairi. In an je masallaci ma za a yi ma addu'a, Allah ya ƙara maka arziki. Zai ce to nagode, nagode, shikenan. Sai dai a same shi a gida. In ma sauraron karatu ne, sai dai a same a sa loudspeaker yana ji daga can, yana cikin ɗaki, amma ya fi ƙarfin ya zo masallaci. Ina fatan gane wannan. Wato masallatai kaɗan ne za ga cewa manya-manyan mala'u suna halatta. In ka duba masallaci sai ga in ɗalibai sun kai 1000 masu sauraron karatu, sai ga masu kuɗi guda uku ne kawai. Sauran suna gida, sauran suna wajen wasu wurare can. An gane? Masu kuɗin ma da suke cikin alkhairi su ne suke gida, wasu na can hotel, wasu na can wajen shashanci da wajen shirme. An gane? To abin da manzo Allah yake faɗa a nan wajen, ba wai talauci nake jin tsoro a gare ku ba. Talauci bai cika halakar da al'umma kamar yadda wadata ke halakarwa ba. An gane wannan ko? Zaka da yawa daga cikin talakawa suna kusantar addini, da yawa daga cikin mawadata ba sa kusantar addini. An gane? In Allah ya ba mutum wadata, sai kuma Allah ya bashi manya-manyan shedanu za su kange shi daga yin addini. Sai dai yan kaɗan, ba a rasa nono a riga. Duk lalacewan al'umma akan samu na kirki. An gane wannan? Kun ji abin da manzo Allah ya faɗa, fa abshiru wa amilu ma yasurrukum. Ku yi albishir, ku yi fatan abin da zai faranta muku rai. Fa wallahi mal faqara aksha alaikum, wallahi ba talauci nake jin tsoro a gare ku ba. Kun ga dai talauci babu daɗi. Iri-iri kana so ka yi cefane ba ko kuma aljihunka. Iri-iri kana so ka biya kuɗin wuta babu. Matarka za ta haihu baka da kuɗin asibiti. Yaranka an koro su ba kuɗin makaranta. Akwai daɗi? Babu. Amma shi mai kuɗi zai iya biyan kuɗin yaran shi na shekara. Kuɗin shekara ma zai biya. Ce ni bana so a kora min yara. Zai iya biyan kuɗin wata na shekara 2. Ya sai abinci ya ajiye a gidan shi na shekara 10 ma. Bai da matsala na rayuwa. To tunda bai da matsalar rayuwa, me ya kamata ya yi? Yanzu abin da ya rage gare shi ne ya kusanci Allah, sai kuma ya ƙi. An gane?
Ya kamata a ce in Allah ya bashi wannan wadatar, to yanzu ya samu wani jin daɗi wanda zai kusanci Allah. Sai manya-manyan shaidanu su kewaye shi su hana shi. A ce mutumin da yake cewa ya Allah ka bani kuɗi, in Allah ya bani kuɗi shikenan kawai na huta. Ba lalle ba ne ka huta. Akwai mutumin da gara ma Allah ya bashi cikin talauci. Wani yana nan yana addu'a ne Allah ya kai damo ga harawa. Wani addu'a yake Allah ya kai damo ga harawa, in bai ci ba ya birgima. Wani talaucin shi lalura ne, yana nan yana ciza yatsa ne, in ya ga an wuce da wani katon mota zai ciza yatsa, yana jiran Allah ya kai shi, yana zuwa ya shiga wannan fagen zai fi kowa lalacewa. An gane wannan ko? Yayi lamo ne yana jiran lokacin da Allah zai kawo rabon shi ma. To saboda haka ba kowa ba ne talaka wanda zai yi kuɗi ya koma bauta ma Allah. Wani gara ma ya zama ya tsaya cikin talauci, ya tsaya ya ci gaba da samun lada, yana bauta ma Allah, yana zuwa yana halartar karatu. Wani yana samun kuɗi shikenan da karatu, shikenan da harkar addini. An gane? Walakin aksha an tubsada alaikum duniya, ni ina jin tsoro kada a shimfiɗa muku duniya.
كما بسطت على من قبلكم.
Kamar yadda aka shimfiɗa ma wanda suka zo gabaninku.
فتنافسوها كما تنافسوها.
Sai ku yi gogoriyo a kanta kamar yadda suka yi gogoriyo. An gane? Irin yadda aka ba wanda suka zo gabaninku dukiya, sai suka koma suna gogoriyo akan duniya, suna faɗa, suna hasada da junansu. Ya zamanto dai kawai burinsu harkar duniya suka koma.
وتهلككم كما أهلكتهم.
Sai shi wannan dukiya ya hallakar da ku kamar yadda ya hallakar da su. An fahimci wannan ko? To wannan magana da manzon Allah ya faɗa, shin yana magana da sahabban annabi ne ko yana magana da al'umman annabi ne gabaki ɗaya? Mutane suka ce wannan magana ba da sahabban annabi ake ba. Dalili, sahabban annabi sun riga sun san matsayinsu tun a duniya, kowa ya riga ya san shi dan aljanna ne. To a ina ne kuma dan aljanna zai gogoriwa kan duniya? An gane? Tabbas sahabban annabi ba ma'asumai ba ne, amma wannan magana an ambaci sahabban annabi ne, amma ana nufin sauran al'umma. An gane wannan ko? Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu mi nutfatan fi qararin makin. Haƙiƙa mun halicci mutum a cikin tsantsan tabo, thumma ja'alnahu mi nutfatan, sannan sai muka sanya shi ya zama digon mani. Waye ya zama digon mani? Eh, waye shi? Wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Waye wannan mutumin da aka halicce shi daga tsantsan tabo? Annabi Adam ko? Sai Allah ce summa ja'alnahu nutfatan, kuma sai muka sanya shi ya zama gudan digon mani. Man huwa? Sauran al'umma kamar mu kenan. Amma kaga damirin ai na annabi Adam ne. Nan an ambaci annabi Adam ana nufin zuriyansa. An gane wannan ko? To shi ma nan an ambaci sahabban annabi ana nufin sauran mutane. An gane? Kamar yadda malaman tafsiri suke cewa wurin da Allah ke cewa ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Annabi ya ji tsoron Allah? Eh, annabi ya ji tsoron Allah. To yaya? Ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Wala tudil kafirina wal munafiqin. Me ma'ana annabi? Aka ce an ambaci annabi ana nufin al'ummansa. To duk irin wannan akwai su a cikin larabci, a ambaci wannan ana nufin wannan. Kun gane wannan ko? Walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbadanna amaluk. Allahu a'lam.
حدثنا أبو النعمان حدثنا جرير بن حازم عن نافع.
Kenan da wannan mun fahimci kenan cewa arziki yakan zama alkhairi ga wasu kaɗan, amma kuma ga mafi yawan mutane fa sharri ne. To yanzu da Allah ya yi ka mai arziki, da Allah ya yi ka talaka fa, da Allah ya baka irin halin da muke ciki a Najeriya na yunwa da fatara, da Allah ya azurta ka kafi ƙarfin abinci, kafi ƙarfin komai na rayuwa, wanne ka fi so? Amma kun ji abin da aka ce fa arziki na kaiwa. Innama amwalukum wa auladukum fitna.
Lalle dukiyanku da ƴaƴanku fa jarabawa ne, fa fitina ne. Eh? Ba kowa ke iya cin jarabawa ba. Amma kuma ɗan adam da za a ce mai da Allah ya jarabe ka da talauci, da Allah ya jarabe ka da wadata, zai ce gara Allah ya jarabe shi da wadata. Eh? Sanabulukum bil khairi wa sharri fitna. Allah zai jaraba ku, la nabulu me wala nabuluwannakum. Allah zai jarabe ku da alkhairi da sharri, duk jarabawa, duk fitina. An fahimta? Na'am.
حدثنا أبو النعمان حدثنا جرير بن حازم عن نافع أن ابن عمر رضي الله عنهما
Lalle Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda,
كان يقتل الحيات كلها.
Ya kasance yana kashe macizai duka. Shi Abdullahi bin Umar duk inda ya ga macizai zai kashe su. An gane? Yana kashe macizai ko ya gansa a daji, yana kashe macizai ko ya gansa a gida. Shi baya bambanta tsakanin macizan gida da na daji.
حتى حدثه أبو لبابة البدري.
Har ya zamanto Abu Lubaba Albadari ya bashi labari.
أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن قتل جنان البيوت.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga kashe aljannu na gidaje. Annabi ya hana kashe macizai na gidaje.
فأمسك عنها.
Ya hana kashe macizai na cikin gidaje. Tun daga nan sai Umar ya kame. Abdullahi bin Umar, da Abdullahi bin Umar yana ganin macizai ko ina zai kashe. To amma tun da aka kawo mai wannan hadisin sai ya janye. An gane? To kaga yadda sahabbai suke kasancewa, in suka yi wani ijtihadi sai ya zamanto an nuna musu ga abin da manzon Allah ya faɗa, sai su bar ra'ayinsu su koma ga me? Na manzon Allah. To wannan shine abin da ya kamata duk mutumin da ya fahimci sunna ya ringa gudanar da addininsa akan haka. Zaka iya ganin malam wani duk iliminsa ya aikata wani abu ne bil ijtihad, da ijtihadi ne. To daga bayan ya zo ya samu nassi, to ya kamata ya bar wannan ra'ayin nasa ya koma ga nassi. A nan ne ake gane kai mai tsoron Allah ne. Amma duk mutumin da zai cije akan ra'ayinsa ya ce ku bincike ni tun daga shekara 40 zuwa yau, kun taɓa ganin na canza magana na? In na faɗi magana ba na canzawa. Yanzu Umar ya canza ko bai canza ba? Ya canza. Abdullahi bin Umar gashi ya canza. Abdullahi bin Umar gashi ga ra'ayin shi da kan macizai, amma sai ya fahimci annabi ya hana kashe macizai a cikin gida. Idan mutum ya ga maciji a cikin gida, kafin ya kashe shi akwai sharuɗa, shine me? Ya nemi izini, ya ce in ka san cewa kai bawan Allah ne, ka ji tsoron Allah ka bar wannan gidan. Idan ko kai ba bawan Allah ba ne, to za mu yi aron gama da kai. Idan ka nemi izinin shi sau uku, ka ba shi dama ya bar gidan sau uku, kaga bai bar gidan ba, to kawai ka yi aron gama da shi, ba abin da zai faru. Amma in baka nemi izinin shi ba ka kashe shi, ka yi laifi. An gane wannan ku? To saboda haka lalle in ka ga maciji a cikin gida, kafin ɗaukan mataki a gare shi, a ɗaga murya a nemi izinin shi sau uku cewa ya ji tsoron Allah ya fita ya bar gidan, kada ya cutar da kowa. In ya ƙi yarda kuwa, sai a kira masu fitar da macizai su fitar da shi, ko a kashe shi ma. An gane? Na'am.
حدثني إبراهيم بن المنذر.
Na'am.
حدثنا محمد بن فليح عن موسى بن عقبة قال ابن شهاب حدثنا أنس بن مالك
Anas bin Malik ya ba mu labari cewa
أن رجالا من الأنصار استأذنوا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Lalle wasu mazaje daga cikin Ansar sun nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقالوا ائذن لنا.
Suka ce ya Rasulullah, ka ba mu izini.
فلنترك لابن أختنا عباس فداء.
Mu bari mu yafe wa ɗan ƴar uwanmu Abbas, mu yafe mai fansan shi. An gane? Ka bar mu ya Rasulullah mu yafe ma ɗan ƴar uwanmu Abbas fansan shi. Abbas ɗan Abdul Muttalib. Kun san lokacin da aka yi yaƙin Badar, yana daga cikin mutane 70 da aka kama. A yaƙin Badar an kashe kafirai 70, an kama kafirai 70. To wayannan kafirai 70 din, kun san manzon Allah ya nemi shawaran sahabbansa, ya nemi shawaran Abubakar, ya nemi shawaran Umar, yaya za a yi da su? Wanda Umar ɗan Khattab shi ya ce ya Rasulallah, wayannan mutane Sun kore ka daga garinka, sun ƙwace mana dukiyoyinmu, sun kashe mana mutane, sun yi kaza, sun yi kaza. To mu ma ya kamata lokaci yayi da za mu ɗauki fansa. Ka miƙa ma kowane mutum daga cikinmu, ka miƙa a kowane mutum daga cikinsu, ka miƙa shi ga danginsa. Kowa ka miƙa shi ga dangin shi, ya fille mai kai, ya kashe shi. Wannan shine shawaran Umar. Shi kuma Abubakar ya ce, ya Rasulullah, wayannan mutanen danginka ne, ƴan uwanka ne, in ka ƙyale su baka yi laifi ba, in ka musu azaba baka yi laifi ba, amma ni ina ba da shawara kada a kashe su. Ina ba da shawara wayannan mutane su 70 ɗin nan, kowanne daga cikinsu, tunda sun iya karatu sun iya rubutu, a ba su kowanne ɗaya daga cikinsu a ba shi mutane 10 daga cikin mutanen Madina su koya musu karatu da rubutu. Ina fatan gane. Kuma haka aka yi. Annabi ya karɓi wannan shawara na Abubakar, sai zama kowane mutum guda ɗaya an ba shi mutane 10 ya koya musu karatu da rubutu, ya koya musu ilimin boko. Kun fahimci wannan? To wannan shine abin da ya faru. Shine Allah ta'ala ya zargi manzon Allah kan haka. Allah ya nuna shawarar da Umar ya kawo shine daidai. Wannan ƙyale su da aka yi ba lokacin kyalewa ba ne wannan lokacin. Ya kamata kafin manzon Allah ya fara ƙyale irin wayannan mutane, a bari sai an yi wa kafirci jina-jina, sai kafirci ya yi rauni tukuna, sa'an nan za a dinga ƙyale prisonin yaƙi. Amma yanzu har yanzu kafirai yana da ƙarfi, sai a dinga ƙyale prisonin yaƙi. Ya kamata wayannan an kama su duk a kai su lahira. An gane? Ma kana lin nabi an yakuna lahu asra hatta me yuskina fil ard. Bai dace ga annabi ya samu prisonin yaƙi ba sai ya makafirai kace kace a doron ƙasa, ya zama kafirci yayi rauni. Amma yanzu kafirci na da ƙarfi ya yanzu kafirai har yanzu suna da ainihin kumari. To ba lokaci ba ne wanda ya kamata a ƙyale su. Sai Allah ya nuna abin da Umar ya yi shine daidai. An gane? Shawarar da Abubakar ya bayar kuskure ne. Allah ya ce kada annabi ya ƙara aikata wannan. Kun gane wannan ko? To shine a lokacin nan manzon Allah ya ɗora musu fansa, ya ce kowa ya biya kuɗi ya fanshi kanshi. Wa'annan mutane 70 nan, annabi ya ce kowa ya biya kuɗi ya fanshi kanshi. To daga cikin wa'annan mutane akwai Abbas. Shine sai wasu daga cikin sahabbai suna so su yi wa annabi kara, suka ce ya Rasulullah, ka ba mu dama mu yafe wa ainihin Abbas fansan shi, ya zama to Abbas ba sai ya biya ba.
قال والله لا تذرون منه درهما.
Sai annabi ce wallahi ba za ku bar mai ko dirhami ɗaya ba, wallahi sai ya biya. Shi ba sai ya biya, kuma sai da ya biya din. An gane wannan ko? Kada zuwa ce ai an ware ɓangaren annabi kawai, shi ma sai ya biya. Shine sai Abbas shi ma ya biya. Allahu a'lam. An ce lokaci yayi. Wa alaikum salam.
Abin da ya shafi ijtihadi, shin kowa ne zai misali ina da aya ko sai da yake ijtihadi sai?
A ijtihadi sai mutum ya zama malami wanda ya kai wannan matakin ai. Idan jahili ya fassara hadisi ana kiran wannan karambani ne. In dai mutum jahili ne sai ya shiga wannan gona na ilimi, ya yi karambani ne, ya ma yi laifi ne. An ce duk wanda ya fassara Qur'ani da ra'ayinsa ya zauni mazaunin shi a wutan jahannama. Ashe sai mutum ya kai wannan mataki na ijtihadi. Ba wai haka nan kawai da ka mutum ya zo mai ƙaramin ilimi ya shiga wannan gona ya kama fassarawa ba, kuskure ne. Eh. Wa alaikum salam.
Malami ahli sunna ne, malami ne kuma ya gina wani magana cewa yawancin masallatai na ahli sunna ba su da bambanci da coci.
Cewa masallatan ahlus sunna ba su da bambanci da coci.
Saboda wai coci gidan Lahadi suna tashi suna neman kuɗi a coci.
Suna tashi suna na'am.
Ana tara kuɗi a coci ana Su ma malaman ahli sunna sai ka sun tashi wasu a neman kuɗi masallatai kamar coci suke yi.
Eh.
Zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ya yi ya ba yi wani abu ba.
Na'am.
An kawo wani abu wani abu ana yi suka ba bambanci da masallaci ahli sunna da coci.
Ya za a yi ya ce wai ba bambanci tsakanin masallatan Ahlus sunna da coci? Masallaci ana bauta ma Allah shi kadai ne. Coci fa ana bauta ma Allah uku. Ko nan wajen bambancin ma mai girma ne ai. Tsakanin masallaci da coci akwai bambanci sosai. Masallaci Allah kadai ake bautawa, coci kuma ana bauta ma Allah uku. Coci suna yin kafirci, masallaci kuma suna yin musulunci. Kaga bambanci ɗaya. Sannan kuma a coci ana karanta Bible, masallaci ana karanta Qur'ani. Ba bambanci? Coci sun imani da Annabi Isa, ba su yi imani da Annabi Muhammad ba. Musulmi sun yi imani da dukkan annabawa har Annabi Isa da Annabi Muhammad. Ba bambanci? Akwai. In kuma yana maganan neman taimako ne, shin musulunci ya hana a nemi taimako don a gudanar da wani harka na addini? Eh? Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Ga kuna ana kiran ku don ku ciyar fi sabilillah. Shin zamanin sahabbai ana nema su ciyar don a taimaki addini? Shin dama neman taimakon da ake yi a masallatan Ahlus sunna ana nema ne don malamai su cinye ko don a yi aikin addini? Aikin addini. Idan wani malami ya zo yana ci da addini shi da Allah, amma asali wannan taimako ana yi ne don a yi hidima ga masallaci. Ko? A ɗauki nauyin limamai, a ɗauki nauyin ladanai, a ɗauki nauyin masu sharan masallaci, a ɗauki nauyin gyare-gyaren masallaci. Amma ba wai wasu mutane ba ne suke zama kawai suna kwashe kuɗin suna cinyewa a kan shi. Saka wannan maganar da yake faɗa wai ba a neman taimako a masallaci, in juwa. In neman taimako ya kama a masallaci don hidimar masallaci, za a nemi taimako. A zamanin Annabi ana neman taimako, har ma Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza nadaytumur rasula, idza najaytumur rasul faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. In za ku gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ringa gabatar da sadaka a wajen ganawanku. Farkon musulunci kafin kai magana da Annabi sai ka ajiye sadaka tukuna. Kuma wannan sadakan ba Annabi ke ci ba, dan Annabi baya cin sadaka da shi da mutanen gidan shi. Me ake da kuɗin? Ana hidima ne na addini da shi. An fahimci wannan? Daga bayan sai aka shafe wannan, aka nuna cewa a shin kuna jin tsoro? Kuna jin tsoro ku ringa gabatar da abin nan, ku ringa zuwa wajen Annabi ku ce kafin za ku tambayi fatawa sai kun ajiye sadaka. To yanzu an zare wannan abin, ya zama mustahabi. Da wajibi ne, sai abin ya tashi daga wajibi ya koma mustahabi. Ina fatan gane. To saboda haka ba mamaki shi wannan malamin kila akwai abin da yake nufi daban. Kila akwai abin da yake nufi da ya haɗa muƙarana tsakanin masallacin Ahlus sunna da coci. Gaskiya abin yayi zafi da yawa. Ban san ko me yake nufi ba, Allahu alam. Kila wani ya san me yake nufi. Na'am. Eh, amma magana nan tukuna kafin ka tafi nan, me malamin ke nufi? Eh, kun saurare shi kila ko? Malamin da ya haɗa muƙarana tsakanin coci da masallaci, ai ba a ma haɗawa kwata-kwata. Bai ma yiwuwa ne kwata-kwata ka haɗa mai bautan Allah shi kaɗai. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin malakum kaifa tahkumun. Zai yiwu mu sanya musulmai kaman kafirai masu laifi? Me ya same ku, ya kuke hukunci ne? Wannan malamin da mai hukunci haka? Eh, shi mai tambaya ko ka san akan me yayi wannan hukunci, akan me yasa yayi wannan magana?
Eh, ba ku yi magana ne kan wanda izala yi ne ke
Ko akan ƙungiyar Izala? Eh.
da suke cewa suke da masallaci su ba kamar siyasa sa ne ba su.
Yawa mai da masallaci ya zama wurin siyasa haramun ne. A ce malami ya miƙe ya mai da masallaci wajen kamfen ɗin APC da PDP da waye da waye, haramun ne wannan, ya saba ma shari'a.
Daga wannan magana har ce wannan.
Amma maganar neman taimako don a yi wa masallaci hidima, ya za a ce haram? Ya za a yi muƙarana da coci? Ba daidai ba ne wannan magana nashi. Allahu a'lam. Wa alaikum assalam. Oke, to bari wannan ya tambaya tunda kai ma naka tambaya daban ne. Na
Macizan gidan nan, yadda yanzu akwai bayuka na zamani, bayuka na zamani, maciji yakan zo
akwai? Eh. Yakan shiga ta sokawai.
yawwa, har ya riƙa saran mutane misali. Yanzu Allah ya baka sa'a ka gan shi, misali ya koma cikin gidan sai ka yi ba sai ka nemi izini.
Sai ka nemi izininsa.
A sai ya nemi izini sannan sai zai ci gaba da hawa.
Eh, idan mutum ya ga maciji a cikin sokawai ya yi sauri ya koma da sauri, sai ka nemi izininsa, ka ce in shi mutumin kirki ne ya fita, in shi bawan Allah ne kai ya fita, in ko kaza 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 bai fita ba, to duk abin da ya same shi ya ja. Kaga in ka nema izinin shi sau uku bai fita ba, sai a ɗauki mataki. An gane? Shi sokawai ɗin nan an ce ya kamata a ringa sanya chemicals a ciki, chemical wanda za su ringa maganin irin wayannan abubuwan da ke shiga cikinsa. Allahu a'lam.
Shi a kwana uku nan kuma za a hau.
Na?
A cikin kwana uku nan kuma za a hau a yi.
A sai mutum ya nisanci hawa. Sai mutum ya nisanci hawa, ya yi amfani da wani abu in yayi a wani abu ya zuba a ciki. Ya amfani da ko irin wannan po da suke amfani da shi. In yi amfani da shi, in yayi ya zuba a cikin abun. Dan ba mamaki a cikin kwana uku na kila mutum shi macijin na banza din ne. In ka nemi izinin sa ya ki yadda, kuma in ka zo ka sunkuya ya cutar da kai. Kada mutum ya hau.
In mutum bai cutar da shi bai kira mai a kama ciki ya ci mishi da shi.
Shikenan. Sai ka kira, in ka bashi kwana uku bai fita ba, sai a kira mai fitar da macizai ya fitar da shi. Eh.
Rashin irin wanda ake gani kuma a cikin gida wajen ƙoƙarin ko mata tsorata da waye su sai ya faɗa cikin bedroom ya shiga ɗaki, shi kuma a zo an nemi shi a rasa. Za duk da ba ka san location ne ba, kawai za ka yi magana ne a cikin ɗaki.
Za ka yi magana cikin ɗaki.
Sai a ƙaurace ma ɗakin na tsawon kwana 3.
Eh, za a yi magana da shi ɗakin ba za a kwanta ɗakin ba tsawon kwana 3 a gani. An gane, in ya ƙi yarda ya fita sai a kira ƙwararru. Ai akwai abin da za a fesa dole ya fito. Eh, akwai abubuwan da baya so ana fesawa za a gan shi.
Hayaki suke.
Yan mitsi nan su kuma ai irin ɗibo itace, irin itacen da ake ɗibowa daga daji ɗin nan. Sai a ɗibo kunama, a ɗibo macizai, a ɗibo abubuwa kala-kala. An gane? To shi ne ke kawo irin wannan ƙananan ƙananan macizan da ake gani. To ka je fa ai zai girma ya zama wani abu ya cutar da wasu. Duk mutum zai kashe duk irin wayannan. Ai wayannan ba macizan gida ba ne wayannan. Macizai ne na itatuwa daga daji aka zo da su. Insha Allah. Na wa alaikum salam. Yana da awan salafiya sai yana ta ambatan me?
Wasu manyan manyan malamai wasu ƙungiyoyin
Na ƙungiyoyin bid'a.
masu dawa da suna
O sai yana ta ambatan wasu manya-manyan malamai masu da'awan sunna.
ce duk wanda ya bi su zai shiga wuta ne.
Ah.
Muna da wasu lafiya.
To abin nan a wutan da aljanna nashi ne? Shi zai shigar da su? Wai yana duba shi ɗan salafiya ne sai ce duk wanda yake bin malaman ƙungiya kaza ko ƙungiya kaza zai shiga wuta. To in ya faɗa haka ne a dunkule, ya faɗa haka a dunkule ala sabilil umum, cewa ƙungiya kaza tun da dai suna ƙirƙiro bidi'o'i, duk ƙungiya da ke ƙirƙiro bid'a ƙungiya ce ta wuta. An gane? Ko da wannan ƙungiya suna da awan sunna, in dai suna kira zuwa ga takalidi ko suna kira zuwa ga ƙungiyanci da hizbiyanci, ƙungiya ne masu kira zuwa ga wuta. Sun kasance kenan du'atun ala abwabi jahannam kenan. Ina fatan gane. To in ya faɗa haka a dunkule ba ya ambaci sunan mutane ba ne, wane da wane zaka shiga wuta ba, to wannan ba laifi ba ne. Ya ambaci suna? A to wannan kuskure ne mai girma. Eh, wani ya ce ba ma dan salafiya ba ne. Na? Ya ce in ka buwa?
Albani Zaria da ka shiga, in ka bi Jafar da ka shiga, in ka bi Canjin da ka shiga.
To sai dai waye zaka bi ka shiga aljanna?
Wannan da ya yi magana da magana da ne shi yau da magana.
Eh, to me yake nufi da in ka bi Albanin Zaria zaka shiga wuta, in ka bi Jafar zaka shiga wuta, me yake nufi? Yana nufin in kai takalidi da su ya zamanto duk ra'ayin da suka zo da shi baka bincike, in haka yake nufi yayi daidai. Duk wani malami ba ma Albanin Zaria ba ko Jafar ko da Imamu Malik ka riƙe, kai ko sahabi ka riƙe kace shi kadai ka riƙe, duk abin da ya zo da shi ba bincike, zaka shiga wuta. Ba mutumin da zaka iya rikewa a ce kai tsaye ka riƙe shi kadai ba wani bincike sai manzon Allah. In wannan yake nufi to daban. Amma in yana nufin cewa wa'annan bayan Allah ƴan wuta ne, Malam Jafar dan wuta ne, Albanin Zaria dan wuta ne, in ka bi shi ka zama dan wuta, to sai dai mu ce to Allah shi kiyaye, wannan shi ma kanshi ya fada cikin wani sabon bata din ko? Allahu a'lam. Shi ma an bi shi ma dan shi ma haka ne. Shi ma sai ya ce ni ma in kun bi ni dan wuta ne, duk wanda ya bi ni shi ma zai shiga wuta. To amma yayi shiru ga kanshi ko? Ni ma in kun zai ce ni ma in kun zai ce in kun bi Albanin Zaria za ku shiga wuta, in kun bi Jafar za ku shiga wuta, ni ma in kun bi ni za ku shiga wuta. Kaga da ya faɗa haka da ya adalci, bai faɗa haka ba. To shi in an bi shi ba, yau in ya faɗi wannan magana ne yana nufin in an yi taƙalidi da su aka bar magana na gaskiya ga nassi nan inda sun yi kuskure a waje kaza amma aka ci gaba da bin su akan haka, to wannan bai yi kuskure ba. Amma in yana nufin su ƴan wuta ne, to sai mu ce wannan ba ƙaramin ta'addanci yayi ba, ya yanke wa malami na sunna ya ce mai ɗan wuta, wa iyaz billah. To shi wannan waye dan caji haka ne haka? Wani sabon dan caji ne shi kuma? To amma yana kan manhaji na sunna mai kyau. Kawai yana ɓaro ta ne kawai. To Allah ya sa ba dan social media irin daɗi social media ɗin, saboda akwai mutanen da yanzu suna son social media su ringa magana don a samu followers. Kaga yanzu ko banza kun saurare shi ai.
Akwai kuɗi ma da ake samu.
Ko banza yanzu ya ja hankalinku yanzu mutane inda bai faɗa haka da bai ɓaro ta ɗin ba, ba za ku saurare shi ba. To yanzu galiban wani yakan yi ya ɓaro ta ko da ba daidai ba dan za a ringa sauraren shi, a ce saurari malam, ga wani malami ɗan tabargaza. To akan nan sai ya samu followers, kafin ka ankara ya samu mutane da yawa, yana trending, sai ya samu kuɗi. To ka gani?
To ai duk wannan sharaɗin ya samu.
To ai wannan sharing din yanzu an ƙara ɗaukaka shi ne ai. Allah ya sauke. To subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Za a zagaya neman taimako da Allah, kada a gajiya, a taimaka fi sabilillah.